He is now a renowned businessman in the country. As a result of his passion for the development of economic potentialities, more especially in Zamfara State, this very important personality, Your Excellency, decide on his own to establish this very important arena, which will stand as a recreational center for our children, youth, and even the old in the state. As you have gone round and you have seen for yourself different departments that consist of this arena, we believe in no small time Zamfara will compete with other sister states across the federation in terms of recreational centers. Your Excellency, without wasting much, as you can see, the proprietor of this noble arena sent his invitation in almost all the 14 local government areas and even neighboring states. And they all attend today's program, which you are representing His Excellency, the State Executive Governor, Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Barden Kasar Hausa. Your Excellency, having observed the welcome address from the inception of this program by the proprietor of this arena, you also observe yourself round to see for yourself the departments. What we have next in the schedules of our program for today, Your Excellency, is the entertainment. But before we begin to invite the entertainers, please, we want to have a space around this pavilion. Please, we want to have a space around this pavilion. Don Allah muna son a ɗaga muna wannan wuri.
Wanda an ce cikin minti 5 su hito domin su nishaɗantar da mu a wannan wuri, ga suna hitowa. Jatau, Jatau, Malam Makaho, da Allah ku matso kusa domin ku ba da taku gudunmawa a wannan arena Gusau, jihar Zamfara.
Suleimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
Kai.
Eh.
Yakubu.
Ku ka ganin mu ba mu ka ganin ku.
A'a, a'a, kai, kai, Yakubu.
Eh?
Mi ka faruwa?
Wa nika ji nan?
Na aluna.
Na kai ma ka haɗu da aljani ko?
Kamar ya aljani? Eh?
Kabu kabu na hau.
To.
Kawai ni ce a kai ni unguwar Yarima.
Eh.
A kawai zu sai ni ga aje da wani wuri. Ina taka ƙawata sai ta duce yadda ka sa ake da wani abu mai laushi.
A'a, ya kai, wallahi unguwar Yarima kake.
Kai, kawo kare na biwa duka wata na nawa ba da garin ga iyaka ta takwas ni sai uku.
Lau labari.
Daga dawa ka ce wuri ya canza.
A'a, labari abba ka da shi, shi a dalilin da yasa.
Eh.
Kana ji ko?
A'a.
Yanzu shin wani gini ne ka bari nan unguwar Yarima babba mai kyau?
Wanda na sani.
Eh.
Eh, akwai masaukin nan na Taula.
Eh.
Masaukin baki.
Shi ka bari ko?
Eh, na san shi.
To, diba ga ya can gaban ka.
A kafa kare na mawayo gani duka balle ka nuna min.
A kai A'a, yanzu tsaya dai.
A da hannu na gare in ka tabbata. Eh.
Shin bayan wannan gini?
Eh.
Ka gane ko?
Eh.
Mai shi mai Abu Magaji.
Eh.
Ka gane, sai ya gina wannan gini na kusa da Taula.
Eh.
Ya ishi ya nemi hili babba.
Eh.
Ka gane, ya maka ya gina Taula Arena.
Eh. Taulabi.
Taula Arena.
Arena.
Eh, arena.
Kai kana hason ƙaramin. Ni ma hana son boko.
Eh.
Kana haɗin kalma to biya arena.
Eh.
Biya arena.
Wato wani hili ne an kaware wajen da aka wasanni na shaƙatawa daban-daban. Kaga ana ƙwallo wuri.
Eh.
Ka gane ko?
Eh.
Ana akwai gidan abinci wurin.
Eh.
Akwai wajen wasan yara wurin.
Eh.
Ka gane, akwai hall na buki, in kana da buki ka zo ko kuma taro, ka gane, ka zo nan wurin koyi bayanan ku ƙare.
Shin yanzu an kai ne cikin garin Gusau?
Kwarai da gaske.
Shi ne nan nake ciki?
Nan shi ne kake ciki, ai shi yasa kaka cewa wai ka shi ka hau mota aljanna an kai ka wani wuri.
Wallahi na aza aljani na haɗu da shi.
A'a, wallahi.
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 Kai, kai wai wurin da.
Maga Abu Magaji.
Ka ce in jikan da Gwammaji.
Jikan ƙwarai ku.
A'a, to ai da ma shi wannan halin shi kenan, ya za a yi garin Gusau ya bunƙasa.
Wannan Amin, amin.
Allah saka mai da alheri. To in ko haka ne, ka gane ko? Sai ka riƙa hannuna mu zagaya, ka san Yakubu Makaho, mu da mun ji abu duniya ta sani.
Eh, ƙwarai, Ƙwarai.
mu kama faɗi. Ka gwada min duk inda abun ga yake, don ka san mara gida da ga irin wanga abu. Ko ka mafarki.
To.
Tun zamanin idanuna na lahiya lau.
To.
Ni tai Australia.
To.
Don can ɗaya da irin wanga wuri yanzu.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai ku.
To, ina kake?
Ina jin ka.
Ka riƙa hannuna.
To, mu tahi.
In mun ka sai ka ce min kai ko shi da ni gida wuce wani wuri ana bol.
Bol ko wajen
Na haka ana na stadium ce ta Ingila.
A wajen ƙwallo ne.
Nan gurin.
Ko nan cikin wurin.
Mu tahi.
Mu tahi in zagaya.
Mu tahi don Allah don Annabi, kuma duk abin da ka gani ka gwada.
Alhaji, ka wa Allah ka taimaka.
Wallahi ba ni taimaka. Na rantse da Allah ban taimaka.
Wa Allah.
Wallahi sai ku yi. Wallahi sai ku yi. Ba dai kan wani ba, to na rufe.
To in ka rufe mu, ai ka kashe mu.
Buguya a ne ku ta ku. Sadda zan buɗe dokan gwani ko kansila ba ku gayyato ba, ga yawan gawa ya hannu deputy gwamna ya zo. Ko to ni na zuciya na rufe ne.
Ba laihin mu ba ne.
Ba laihin mu ba ne. Kai yanzu in ban da tsoron Allah, kai wallahi da kai na da kore ka ga yau.
To, mi dai bi.
In ban da cin mutunci, kai da ganin ka ka san kayi min abin da ba daidai ba wallahi. A ce watan ka biye shi shekara ka biye kana aiki da ni, wai a ce wai ka aure da ɗiyarka ban sani ba.
Alhaji.
Kai kuma a ce har da mashin ka
Marayu gare ni, don Allah ka taimaka min.
Alhaji. Kai, bari in faɗa muku, ni da talaka wallahi na yasa ko da yaushe in ji Kamar motar ɗan kwana kwana.
Inna lillahi wa inna Cikin hannun ka muke.
Na fi shoko yau.
To, ka kashe mu. In ka kai ka kashe mu. Ina bai, ina ba ka kashe mu.
Alhaji Jatau. Alhaji Jatau, Allah ya tsine ma albarka.
Ya dai tsine ma kai.
A ya dai tsine ma. Yanzu irin waɗanga bayan Allah suka roƙon ka ka buɗe masu kamfaninka don su ci gaba da cin abinci, ka ce ba ka
Na ƙi buɗewa. Ka yi zuciya ka yi naka kamfanin ka buɗa masu.
A'a, ai Allah na gani na ya baka dukiyar. Kuma yanzu bari ka gani.
Na zaje kana iya ansa da ƙarfi.
A'a, ban iya ansa, amma dai kai ku tsaya. Shin ba magana aiki ba? To damin ku ya tsinke gindin kaba.
Alhamdulillah.
Yanzu akwai wani ɗan kishin ƙasa, wani bawan Allah mai tausan talakawa. Ka gane ko? Yana nan ya yi Taula Bread. Ka jiya ko? Ya yi na Gwamnati Farm.
Biyu.
Ka jiya ko? Ya yi pure water, Taula pure water.
Uku.
Kana ji ko? Sannan ya yi wajen casar shinkawa.
Hudu.
Ka gane ko? Ga wajen masaukan baƙi.
Biyar.
Kana ji ko? Sannan kuma ga wajen taron wasaya arena da ya buɗa bana.
Shidda.
Ku kwantar da hankalinku. Shi mai
Shawara da ni duk sai ya rufe su.
To don
Ina hasa kana kashi wa duka maka lambu.
Na alu.
Allah ya tsine.
Na alu, na alu. Na alu, shi wai waye wanga aiki?
Abu Magaji. Ka san shi?
Ai muka faɗa ma mutane akan halin Abu Magaji. Tabbas faɗi. Saboda mu da hayin Malam Sani. Da damana ta zo, shi kenan zumunci ya yanke tsakanin
Ya yanke. To wace ka faɗi?
Amma da zuwa ya diba ya gani, ko kwana bai ba, cikin 'yan awoyi za cewa ya yi
Ba ya ƙyale ku ku ta biyan ruwa kamar hwari.
Ya yi gada.
Wallahi mu za mu haɗa ma wannan. Ina yake?
Gani.
Gani kusa gare ka.
Ina, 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 ina Jatau?
A'a, ba shi ba ne, ba shi ba ne.
Bakani shi. Bakani shi. Kai ne.
Shi ne nan, shi ne.
Eh, ina na Alu?
Shi ne, ina jin ka.
Ina cikin gida kuna bayan da ni na ina jin ku. Wanga na ƙi sakin ka.
A ka tsaya sai an yi
Wallahi sai na ƙara ma magana.
Ba abin da ya mai zahiri ka kira da Jatau Gaya. Ba alhaji. Ba malam. Ba afakallahu.
An kira ka gaya ko? To Na kira ka da girme unwanin su.
duk kuɗin da Allah ya min.
Abu Magaji da kaka magana. Saboda kishi ne da al'ummar jihar Zamfara su samu aiki.
Sakan man riga ne, sakan man riga.
Na ƙi
Ka bari a yi bayani, bari a yi bayani.
Walakanci ne a ce makaho ya ci min.
Wallahi.
Kai don ka ma ji zahi. Wallahi na ji zahin magani da an littafka mamari sai kanka ya kace. Ka gane ko? Ka san na yi kowa yawo cikin Najeriya.
Can ma idanunka na daɗe ai.
Eh, kurin dai alheri sun ka daɗe ba sheri ba. Ka gane lokacin Abu Magaji ba ya riƙa fama da sakatare ba can Abuja.
Ka ce interior.
Interior. Eh.
Allah ɗaya san ɗan sandan da ya ɗauka jihar Zamfara. Da soja, da immigration, sannan da custom. Ko ni an je a yi screening aka gano ban dogon haske dim nake. Haka ce wai kai, kai, ina kuke waɗannan da ya ce baya baya ba.
Ga mu nan, ga mu nan.
Na Alu.
Ina jin ka.
Ni ni san inda za ka isko shi don muna ƴar kunya, ka ce in ji Yakubu Makaho.
Wajen wa, wajen wa?
Wurin Abu Magaji.
To, to.
Jikan na Gwamnati. Ka ce mai Yakubu Makaho ya ce ya ɗauki. Shi ni ni ɗauke su aiki arena. A gwada musu inda za su ci gaba. Ai shi don talaka ya yi. Ka kai su yana arena, yana arena.
Kuma Jatau an ji kunya. An ji kunya, ba haka ka so ba wallahi.
Ka san yanzu abin da zan ma. Dan nan in ka ga na burki gare ka, wallahi sai gaban deputy gwamna Hassan Nasiha. Ka san da ka yi ma ɗan Gusau yankan baya gaban Hassan Nasiha. Billahi lazi ƙara ka bari in dam ɗin baga ya sako ruwa ka faɗa ba mai ceto. Ya yi ma sauƙi. Kuma wallahi sai na kai ka can. Munafiki. Ko in ce Algon ya yi sai a soke ma indijin. Wallahi sai ya haɗa ka da Algon wallahi.
Ka ga naka, ka ga bakin ga naka.
Eh.
Wallahi da ka sari mutum da bakin ka gara saran kububuwa.
Ya yi ma sauƙi.
Na bari.
Wallahi ya yi ma sauƙi.
Ni na tauna tsakuwa ne ni da in ba aya tsoro.
Ina?
Talakawan ne ba su ji sai an ɗan tsawata.
Oh, kai kuma gurin ka kar su ci gaba.
A'a, ni yanzu na wallahi ba la'asar ba jikina haɗa sha iyayi.
Wannan kam.
Ka san dalili?
Eh.
Ai mutanen da na gani wajen taron shi yasa ni ma na saki kari.
To.
Allah.
Eh.
Jiniya ni jiya wi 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 aka ce deputy gwamna ni, ni ce ina, aka ce arena, ni ce to.
Kai!
Ni ce Algon fa da ni ga ya wuce shi ma aka ce arena yayi.
Aha!
Sannan kuma Algon DG.
Eh.
Shi ma aka ce arena yayi, ni ce kai. Ina dai gano ni an ban da kowa a shi.
Wallahi ba ka da kowa. Wallahi ba ka da kowa. Eh.
Daga yau zan buɗe kamfuna na, kuma ni ma na ga wa'azi, kuma wallahi duk mai hali irin nau.
Eh. Eh.
Wallahi ya shiga taitayin shi.
To ko ga yadda aka ku taimaka ma wanga bawan Allah talaka su samu aikin yi. Dan bakin ciki.
A'a, to kuma bari ce na.
Na ce ma dan bakin ciki ko akwai da za ka yi.
Ka wallahi ni ma ga deputy gwamna.
To ya haƙuri. Lau! Don ya san bai san ni da sheri ba. Ka ce na bari. Yanzu mu tafi. Magana buɗe kamfani wa.
Ka tafi dai.
To me kaka nuhi?
Ka dai tafi ka.
Kawai in take mina.
Hanyar jirgi daban ta mota daban.
To yayi. Na tahi. A'a, to mai martaba faɗa nan wallahi ina ƙararka. To yayi. Don Allah ka bari. Ba kawa Allah. Allah shi ɗaya bai ba albarka. Wallahi Allah, ina shi ke? Ai, wallahi, wallahi na za ka tsaya ka.
To, jama'a mu tafa musu.
Your Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, the Emir of Gusau, the invited guests, press, ladies and gentlemen. Let me start by thanking Allah Almighty for showing us this day for commissioning of this arena. Your Excellency, this is an arena that we thought of, we planned and built for our people, so that our people will have time to enjoy themselves after working hours or weekends or when they receive visitors from other places. Your Excellency, the arena is consisting of about seven items. We have children's playground, we have shop where we sell ice cream, we have gym, which is a standard gym, international one. We have playing ground for seven-a-side and five-a-side, which is the new modern way of playing football. We have a small mini arena, and we also have viewing centers with capacity of 208 people, and it could also be used for conferences. We have a field for badminton, We have snooker, and we have table tennis. Our second phase, insha Allahu, we are going to have a swimming pool and event arena. Your Excellency, I want to thank you very much for finding time to come and commission this arena. I believe this arena will improve our youth capacity in playing and also will make our tourism centers improved in the state. I thank you very much, Your Excellency. I appreciate your coming. Thank you very much. I now invite you, sir, to open the plaque.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most merciful, Master of the day of Judgment. Oh Lord, we thank you by
Masu waɗanga microphones duk suna ina?
By the way and manner this
Ku custodian nasu?
All his money, his wealth to this arena. Keep this arena safe. And I hope all the children playing here, the parents, the mothers will enjoy and make their brain so bright. We thank you, O Lord, for providing Abu Magaji, for giving Abu Magaji the effort and the courage to build this arena. We thank you, O Lord. Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna godiya a madadin ni kaina da mai girma gwamna. Muna godiya da Allah ya ba mu wannan bawan Allah da muke amfani. Allah ya taimake ka.
Amin jarma. Gaishe ka jarma.
Da gwamnatin jihar Zamfara, muna godiya da Allah da ya gwada mana wannan rana, kuma ya gwada mana wannan bawan Allah ya amfani da kuɗinsa a cikin wannan wuri. Kuma a madadin ni kaina, mai girma gwamna Matawallen Maradun, muna kwamishinan wannan wuri yau a 15 ga watan 3 ga hijira 22 a Taula Arena, commissioned by His Excellency Right Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, MON, Executive Governor of Zamfara State, on this day of 15 March 2022. Alhamdulillah, Allah Ubangiji ya tsare duk abin da aka ji tsoro. Allah ka sani wannan bawan Allah naka ya saki arzikinsa ne domin al'umma su amfana da shi. Allah ka sa amfani mai yawa mai albarka.
Sarari a ba da hanya. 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 Sarari a ba da hanya.
Your Excellency, this is wannan wurin wasan yara ne. Wurin wasan yara ne. Mun yi shi ne saboda ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, yaro na hutu, ya zo ya wasa don ƙwaƙwalwa ta buɗe. Wannan ka ga, Your Excellency, Magaji Taula Academy students ne. Duka ga sunan su ne na makarantar Magaji Taula. Yes, ga sunan dai, Your Excellency, bismillah.
Gashi nan.
Ga su dai. To, to.
Bari mu ji wannan ɓangare shi kuma.
Wannan na tuma ne, suna tuma. Suna tuma, ka san yaro da son tuma. Wannan na abun nan ne. Na zagayawa ne. Kaga ba su bar shi ba, sun kusa. Za mu je shop yanzu.
To, alhamdulillah, za mu je a wani ɓangaren kamar da shi shugaban wannan kamfani Alhaji Abubakar Magaji ke gai. Akwai mai ba da shawara ta musamman Alhaji Muhammad Danjuma Ɗauko, wato Ɗauko. Mai girma Alhaji Ibrahim na Bature, Shatiman Nahuta, shi ma yana tare da mu a cikin wannan wuri, ya ansa wannan kira. To, ga mu nan dai muna
Muna da swimming pool bayan da za mu gina, sannan kuma za mu yi event center domin nan table tennis ne
Allah ka shige ma Bello Matawalle gaba da Rasulullahi.
To ga shi nan zai bugawa a to ba da suna buga table tennis. To ga shi nan mai martaba Sarkin Katsinan Gusau a cikin nishadi yana kallo yana murmushi game da to ina ganin an zo. To ga shi nan zai suna ta ƙoƙarin bugawa domin ce ta nishadi don a nishaɗantar. Alhamdulillahi, tsakanin Alhaji Abubakar Magaji da kuma mai girma mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
Sannan can wancan gehe seven aside. Yanzu haka suna competition, ina ganin sun kare, sun nemi aka ba su koyin wanda ya yi winning. Sai zan gaya musu shida, sai ka ba da koyin.
Kuma to muna godiya sosai da sosai. Allah shi ƙara buɗi na alkhairi, domin wuri ya kammala sosai da sosai.
To wace godiya za ka wa Alhaji Abu Magaji da ya jagoranci buɗe wannan wuri?
To, muna godiya sosai don saboda duk garin Gusau ba kamar irin to wannan wuri haka. Gaskiya muna godiya sosai. Allah ya ƙara buɗi.
Kai magana aiko. Wannan. Okay. Now, wetin be your name?
My name is Yusuf Tahir.
So how do you feel today you come this Taula Arena? Eh? What do you say? What do you want to say about this Taula Arena today? Do you thank Abu Magaji for opening this Taula Arena?
Yes.
Okay.
Which class are you?
Nursery 2.
Thank you.
Shabiu, ina bisa mashin, ga nan shigowa da.
Kallon mu a nan yanzu muna a wannan katafaren wurin wasan yara inda ake ci gaba da gudanarwa. To alhamdulillah dai ga abokin aiki inda zai tattauna tare da wayannan yara wanda za su nuna farin cikin su.
Wato bayan tashi da ko kuma kaddamar da wannan Taula Arena, na ga kusan waɗanda aka yi abun domin su, ga yara nan cikin shauƙi. Me an suna mutum, sunanka?
Sunana Abubakar Sadiq Bashar.
To ga shi yau an buɗe muku wannan Taula Arena, ya kaji?
Na ji daɗi ƙwarai.
To za ka ci gaba da zuwa wannan wurin kenan ko?
Insha Allah.
Me sunanka?
Sunana Abubakar Mahe.
To ya kaji da buɗe wannan Taula Arena a yau?
Na ji daɗi sosai saboda zai taimaka mana mu rinka zuwa muna motsa jikinmu.
To me sunan mutum na gaba?
Sunana Suleiman Habibu. Na ji daɗi sosai don saboda mutum yana zuwa yana motsa jiki.
To masha Allah. Me sunanka?
Sunana Ahmad Muhammad. Na ji daɗi sosai wanda ban taɓa ji ba saboda za mu rinka zuwa muna jin daɗi muna yin wasa.
To wani godiya za ka yi ma Alhaji Abu Magaji Taula?
Ina yi mai godiya, Allah ya tsare shi da sharrin mutane, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya biya mai buƙatoci.
Me sunanki?
Sunana Aisha Nasir.
To ya ki ji a wannan rana da aka buɗe wannan?
Gaskiya dai na ji daɗi saboda za mu zo mu yi wasa mu wala jini.
To wani godiya za ki ma babanku Alhaji Abu Magaji akan buɗe wannan wuri?
Allah ya mashi albarka, ya saka mai da alheri, Allah ya tsare shi daga sharrin miyawu.
Me sunanki?
Sunana Fatima Suraju.
To ya ki ji yau da aka buɗe muku wannan wurin wasa?
Gaskiya mun ji daɗi, Allah mun ji daɗi wuri wannan wasa. Mun ji daɗi.
Me sunanka?
Soraniya. Mubarak Ibrahim.
Ya ka ji a wannan rana da aka buɗe muku wannan wuri?
Gaskiya mun ji daɗi, Allah ya biya buƙata.
To wace godiya za ka wa Baba Abu Magaji akan buɗe muku wannan wuri?
Allah ya tsare shi da sharrin mutane, Allah ya kare shi daga sharrin miyagu.
To me sunanki?
Sunana Asma'u Abubakar.
To Asma'u, ya ki ji a wannan rana da aka buɗe?
Ciki sosai wallahi.
To wace godiya za ki wa Alhaji Abu Magaji akan buɗe muku wannan wuri?
Allah ya ƙara mashi kuɗi masu yawa masu albarka. Allah mun gode kenan.
Masha Allah. Me sunanka?
Sunana Ismail Lawal.
To ya ka ji a wannan rana da aka buɗe muku wannan wuri?
Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai kuwa. Mun ji daɗi.
To wace godiya za ka wa Alhaji Abu Magaji akan buɗe muku wannan wuri?
Mun gode Allah, Allah ba shi.
To, kai ba kai ba? Yawa. Ke, me ya sunanki? Sunanki?
Walida.
Eh? Ya ki ji a wannan rana? Zo mana. Me ya sunanka?
Sunana Ahmad Lawal Hassan, ina jin daɗi da an ka buɗe wannan abu.
To, wace godiya za ka wa Alhaji Abu Magaji akan buɗe muku wannan wurin shakata?
Allah ya sa shi aljanna, Allah ya biya mai duk.
Yawa, me ya sunanka?
Sunana Awwal Abubakar Musa.
To, ya ka ji a wannan rana da Abu Magaji ya buɗe muku wannan wuri?
Allah mai albarka, Allah sa shi gida aljanna mai yawa mai albarka, Allah ƙara mai kuɗi.
To, me a sunanka?
Sunana Sadiku Abdullahi.
To, ya ka ji a wannan rana?
Gaskiya na ji daɗi sosai.
To, me a sunanki?
Sunana Sa'adatu Ahmad Muhammad.
To, ya ki ji da Baba Abu Magaji ya buɗe muku wannan wuri?
Na ji daɗi sosai.
Eh?
Na ji daɗi sosai.
Za a riƙa zuwa kenan ko?
Yes.
Za ku zo a huta. Masha Allah.
Allah ya ba da wannan.
Jawabi kenan game da ita wannan hukuma wanda mai girma
Halin yanzu shura wannan ƙwallo. Excellency ya ci ƙwallo da AMG Academy da kuma Lamido, amma wanda Allah ya ba nasara su ne AMG Academy, su suka lashe wannan gasa. Ina kaftin ɗinku yake? To, yayin da kuma waɗanda suka zo na biyu su ne Lamido. Ina kaftin na Lamido? A fara kiran waɗanda za a ba medals ɗin kamin kohi.
Za mu kira best player na za mu kira best player, wato dan wasan da ya kowane dan wasa iya ƙwallo na wannan tournament, wato Nafi Umadda.
Nafi Umadda.
Za a sa
Hassan Alansu.
Sai kuma wanda ya fi kowa zura gwalagwalai a wannan wasa da muka buga, wato Usman Milo. Sai kuma officials na wannan tournament guda huɗu, wato Ahmad Marafa. Yawa, sai Kamal Namadi. Sai kuma Sani Walcott, sai kuma Salihu Karakai na ƙarshe, sai kuma Salihu Karakai. Sai coachin wanda ya yi kowa iya koya ma 'yan wasa ƙwallo, wato Abdulaziz Dan Maliki, shine wanda ya fi kowa, shine best coach na wannan tournament din. To, sai kuma wanda suka lashe, za mu kira captain. Sai kuma akwai referees ɗinmu guda biyu, wato Sergio. Yawwa, sai kuma ɗayan referee ɗin, Aminu Sa'idu, baya kusa ina ga. To, za mu je ga wanda suka lashe zaɓe, sauran abin gift ɗin wanda suka lashe wannan kohi. Insha Allah za mu kira captain ɗinsu, Alkasim Overskills. Alkasim Overskills shine captain. Eh, wannan daga baya sai mu ba su, suna da yawa. Yawa, su ne wanda suka samu nasarar lashe wannan wasa.
A madadin wannan Taula Arena, muna farin cikin hannun ta wannan koyi, kuma a matsayin ku na da wanda ci nasara, ku yi ƙoƙari ku ci gaba da raya wannan irin wasa. Wasa siyasa ce ta duniya, wasa ana yin ta don motsa jiki, wasa ana yin ta don wasu ƙwaƙwalwa. Kuma idan aka zo wajen yin wasan, ba issue ba ne na haɗa.
A yi shi a matsayin danƙon zumunci. Muna murna a madadin ni kaina da kuma mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, muna muku murna an san wannan kohi. Allah ya taimaki wannan arena ta Taula, kuma Allah ya ƙara bashi ƙarfin gwiwar maintaining wannan wuri da riƙe shi.
Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Your Excellency, the Deputy Governor, His Royal Highness Emir of Gusau, Head of all federal offices, commercial banks, all other protocols observed. On behalf of Taula Arena Management, we want to thank you, Your Excellency, for finding time out of your tight schedules to come and commission this arena. I also want to thank Honorable Commissioners, Special Advisors, Head of Federal Agencies, commercial banks, members of public and press crew, and all those that have witnessed this opening ceremony. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you all and take you back to your various destinations safely and peacefully. Thank you all.